Sunana SC Ibrahim Idris Abdullahi, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar tsaro ta Civil Defense reshen jihar Kano. Ba shakka jiya Litinin da misalin ƙarfe 8 na dare mun sami bayani da rahoto a ofis ɗinmu da ke Samegu na ƙaramar hukumar Kumbotso a nan jihar Kano. Da wannan lokaci wajen ƙarfe 8 na dare jiya Litinin 2 ga watan Yuni, waɗansu ɓata gari masu satar waya mutum biyu tare da wuƙaƙensu sun yi yunƙurin karɓe ma wani magidanci a wannan yanki wayar hannunsa. Mun samu wannan bayani ne sakamakon ƙorafi da waɗansu, ɗaya daga ciki ma'aikaci ne na bijilanti a wannan yanki, inda shi wannan bawan Allah da aka yi yunƙurin karɓe ma waya da shi da abokanansa su uku, su huɗu kenan. Yana daga bayan su mutum uku abokanansa, ina nufin maƙotansa, suna gaba, shi kuma yana baya yana yin waya, sai waɗansu matasa ɗauke da wuƙaƙe su biyu suka tare shi suka yi ƙoƙarin karɓe masa waya. Ɗaya daga ciki da wuƙa a hannunsa yana ƙoƙarin karɓe wannan wayar, amma sai aka yi wato sa'a zan ce ko rashin sa'a, sai shi wannan magidanci ya samu sukunin kayar da ɗaya daga cikin wannan ɓarayi ɓata gari da suka yi yunƙurin karɓe masa waya, tunda kamar yadda muka samu bayani daga maƙocin shi, wannan ma'aikaci na bijilanti ya fi wannan ɗaya daga cikin matasa yara da suka yi yunƙurin karɓe masa waya ƙarfi, inda ya kayar da shi kici-kici suna ƙoƙarin ya tsira da wayarsa, amma sai wannan wuƙa da ke hannun wannan matashi ta tsire shi a wuya, inda abin da ya faru ya faru. Sashen hulɗa da jama'a ne na rundunar tsaro ta Civil Defense Reshen jihar Kano tare da ɗaya daga cikin jami'i na bijilanti waɗanda ke kula da al'amuran tsaro a wannan yanki na Gwazaye, wanda suna tare da bawan Allah da aka yi ma yunƙurin ƙwace ma waya, waɗanda waɗansu ɓata gari a wannan yanki su biyu da wuƙaƙensu suka yi ƙoƙarin yunƙuri na ƙwace mashi waya, suna tare da wannan bawan Allah wannan al'amari ya faru. Zai mana bayanin da yanda abin ya kaya ko kuma yanda abin ya faru da kuma yanda al'amari daga baya suka kaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna tafiya mu huɗu, to mu uku muna gaba, shi ɗaya alhajin wanda suka yi attacking ɗinsa, mutum biyu masu ƙwacen waya suka yi attacking ɗinsa yana baya yana waya, to kawai sai suka yi ƙoƙarin karɓar waya a hannunsa. To sai Allah ya taimake shi sai ɗan yi overpowering ɗinsu saboda ya fi ƙarfin su, yana da jiki sosai. To sai ya murɗe shi, bai ba shi wayar, ya murɗe shi, wuƙar da take hannunsa sai ta soki yaron. Bayan haka ta faru sai na yi ƙoƙarin ce musu to mu ƙarasa office ɗin civil defense tunda yana kusa don a yi rahoton, kuma tunda sun gudu, ɗayan ya gudu, sun zubar da makamansu, je a kai wannan abun complain saboda hukuma ta san abin da ya faru. So daga baya muna office ɗin kafin a ɗauki statement ɗinsa da wani, to su yaran ashe sun yi zuƙa sun taho gurin. To saboda haka suka fara saran mutane, ƙarshe dai kowa ya gudu ya tarwatse. Har mai unguwar ya ga abun nan ya fito da bindiga yake ƙoƙarin ya musu magana su ɗan bari, ya ɗauka za su ji maganarsa, to da shi kawai suka ƙwace bindigarsa ma shi ma suka sare shi.
Su 'yan dabar kenan?
Su 'yan dabar.
Wato dai attack ɗin shi wannan bawan Allah da wannan al'amari ya faru, amma a lokacin da abin ya faru a wancan akwai jami'in civil defense a can wajen?
A ba jami'in civil defense.
To kawai dai kun zo ofis ɗin civil defense ne domin a wato yi ƙorafi akan abin da ya faru, hukuma ta sani.
Eh, ba jami'in civil defense.
Ba jami'in civil
An zo a kawo ƙorafi don a hukuma ta san me ya faru.